Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sannu da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. 'Yar ƙanwata kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafe suke a mota suna ta jajanta wa juna abin da ya faru. Direban su share wuta yake yi bisa umarnin Hajiya don su take su yi su je ko boka ya warware musu komai. Sun same shi kamar kullum, sannan shi ya fara faɗa musu abin da ke tafe da su. Sai dai ya sanar musu cewa babu abin da zai iya akan abin da ya faru, don dama ya faɗa musu abin da ya faru. Sannan inda suka ce sai an yi wani aikin, to fa sakin Khalil ɗin zai yi, saki ma kuma saki uku. Da haka ya gargaɗe su akan kada su sake masa wani asirin, ko da kuwa ba a wurinsa ba ne ba, don babu wani asiri da zai ƙara tasiri a jikinsa. Idan kuma suka yi, to kuwa za a yi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, kuma sakamakon ba komai ba ne illa saki uku. Maganar nan ta yi matuƙar tada musu hankali, domin kuwa ba su tsammaci haka daga bokan ba. Haka suka baro gurin bokan rai ɓace, suna tattauna cewa bokan bai san aikinsa ba. Sai dai sun ci alwashin ko ba yau ba sai sun dawo da Khalil ɗin hannun Minal, amma za su dakata har sai sun samu wani mashahurin boka wanda zai musu aiki na dindindin. Da ƙyar Minal ɗin ta yadda ta shiga gidanta, sai da Hajiya ta yi ta lallashinta akan ta yi haƙuri ta shiga. Da in ta Minal cewa ta ba ta iya zama a wannan ƙwararren gidan ba, bayan ta saba rayuwa a katafaren gidan Mimi. Sai da Hajiya ta sha fama kafin ta yadda ta shiga gidan, direban ya ja mota suka tafi. Da rashin ranta fariƙal da rashin nasarar da Hajiya ran shi fariƙal da rashin nasarar da Hajiya suka yi. Rayuwa ta ci gaba da kasancewa mai daɗi da kuma sauƙi a wurin Mimi. Jin take tamkar sarauniya irin kulawa da Abba Khalil ɗin ke bata. Hakan yasa ta zama tamkar wata zinariya. Dan bata da wata damuwa, sannan kuma bata da mai takura mata sai Minal. Ita ma su ta Khalil ɗin baya nan, kuma duk abin da za ta faɗa Mimi bata taɓa tanka mata. Yi take kamar ma bata san da ita take yi ba. Hakan kuwa ba ƙaramin kular da Minal ɗin yake ba. Sannan yanzu sai Mimi ta yi sati guda bata gidan. Tana gidan Abba Saminu. Sosai suke zumunci don har gidan Muzammil tana zuwa. Ga yaran nashi ma sun saba da ita, don idan tana gidan Abba Saminu su ma nan suke ƙaurowa har sai ranar da ta tafi, sannan suke komawa gidansu. Abin duniya fa ya taru yi wa Minal yawa, don yanzu sunan tana gidan Khalil ne, amma da ita da babu duk ɗaya. Baya kula ta, baya shiga harkarta, kai ko ta je wurinsa ma baya bi ta kanta. Dan dama zancen banza da wofi ke kai ta wurinsa. Wai su tashi a gidan nan ba ta son gidan. Shi kuwa kamar an shuka dusa haka yake maida ta. Dan sani ne bata yi ba, dan baba mai gadi da baba Saminu da tuni ya daɗe da sakinta, don ko kallonta baya so yayi. Ya tsane ta, daman tun farko ya san bata dace da shi ba. Kawai Allah ne ya kaddara zai aure ta, amma yanzu yana fatan Allah ya bashi wata macen ta gari wacce ta zama uwar 'ya'yansa. Dan shi ma yanzu ya matsi ya ga jininsa. Sannan yana jin kunyar mahaifinta saboda karamcin da ya musu a rayuwa. Kuma ko da ya nuna masa su Abba Saminu a matsayin ahalinsa sosai, daɗin ya masa murna. Kuma bai nuna masa komai ba akan ɓoye masa da suka yi na cewa ba su da kowa sai baba mai gadi. Dan sai a ranar ma daɗin ya san cewa ba su da wata alaƙa da baba mai gadi. Wannan dalilin su suka sawa yake ƙara ganin ƙima da darajar daɗin. Bayan watanni 2, Abba Saminu ne ya sanar da Khalil kan cewa su suka rana yana so za su je Abuja. Gaba ɗayansu akwai wani abu mai muhimmanci da yake so su yi a can. Sun sanya rana a inda suka tafi ranar Lahadi. Baba mai gadi, Inna Karimi, Mimi, Khalil, Abba Saminu, Mama, Muzammil, Mudassir. Mota biyu suka yi suka durfafi garin na Abuja. A ƙofar wani rantsatsen gida motoci suka yi hon. Mai gadin ne ya leƙo ta ƙaramar ƙofa. Ganin motocin ya sa ya koma da sauri don dama Hajiya Afra ta sanar da shi zuwansu. Buɗe gate ɗin da shi kanshi abin kallo ne yayi suka shigar da motocin cikin gidan. Gidan ya gaji da haɗuwa ta ko'ina. Kowa ƙarewa gidan kallo yake don gidan akwai masifar ɗaukan hankali. Firfitowa suka yi, mai gadi ya gaishe da su suka amsa musu cikin sakin fuska. Daga wayar sai ya danna ya kara a kunne. Sun ƙaraso Hajiya. Haka ya ce sai ya ɗan yi jim sai kuma ya ce to. Ya kashe waya ya sanar da su su ɗan jira ana zuwa. Amsa musu suka yi cikin ƙanƙanin lokaci sai ga wata budurwa ta zo ta gaishe su. Sannan ta sanar da su Hajiya ta umarci ta ta shiga da su cikin gidan. Bin bayanta suka yi suna tafiya suna hira suna kuma kallon gidan. Da ba su san na waye ba idan aka ɗauki Abba Saminu da shi ne ya san dalilin zuwansu. Kuma ya ce kar wanda ya tambaye shi, ya fi so kowa ya gani da idonsa. A wani katafaren falo aka musu masauki, falon ya sha kayan alatu na more rayuwa. Sai kamshi ke tashi haɗe da sanyin AC. Ruwa da lemo budurwar ta gabatar musu da shi kafin ta haura saman benen. A ƙofar wani ɗaki ta tsaya ta yi nokin. Wajen sau huɗu amma ba a amsa mata ba. Murɗe ƙofar ta yi ta shiga ɗakin ɗauke da sallama. Kamar yadda ta zata kuwa haka ne ya kasance.
Don kuwa Hajiya Afra ce kwance akan makeken gadonta riƙe da tanƙamemen hoto mai ɗauke da ita Hajiyar da marigayi Alhaji Abubakar lokacin suna da shekaru matsakaita. Don lokacin ba su fi shekara 5 da aure ba, don dama shekara ta 1 da aure ta haihu. Sai wani yaro da ke riƙe a hannun Alhajin wanda bai fi shekara 4 ba. Hajiya ta saka hannunta a kafaɗar Alhajin, gaba ɗayansu suna dariya aka ɗauki hoton. Sai hawaye yake kwaranya a idanuwanta. Jikin yarinyar ne ya ƙara yin sanyi, tausayin Hajiyar ne ya ƙara kama ta. Hajiya, na sauke su kamar yadda kika ce. Ta ce cikin sanyin murya. Shiru kamar ba ta ce komai ba, sai kuma ta ce, to. Ta juya za ta fita, har ta kai bakin ƙofar sai ta jiyo Hajiyar na tambaya. Su biyu ne? Suna da yawa fa, don sun kusa bakwai ina ga. Ta juyo tare da bata amsa. Bakwai fa kika ce? Eh, ki sanar musu ga nan zuwa. To, ta ce ta fice tare da rufe mata ƙofar. Miƙewa ta yi a hankali ta mai da hoton ma'ajinsa tare da sanya hannu ta shafa yaron da Alhajin. Hannu biyu ta sa ta share hawayenta, ta shiga bayi ta wanko fuskarta ta dawo. Sannan ta ɗauki tabarau ta sanya, ta yafa mayafi ta fito. Ƙasan ta nufi wajen baƙinta, a hankali take sakkowa, kowa ya ganta ya san tana cikin damuwa. Musamman idan ka kalli idanuwanta, duk da suna cikin tabarau amma hakan ba zai hana ka ga irin jan da suka yi ba. Alamar an sha kuka kuma ana kan sha. Dan dafewar idanuwanta kaɗai zai sa ka fahimci cewa yawancin kullum idanuwan na zubar da hawaye. Kowa idanunsu a kanta lokacin da take sakkowa daga sita ɗin, banda Khalil da ke danna waya bai ma san ta zo ba. Haka ta ƙaraso falon tana sakin murmushin yaƙe don ganin Malam Saminu ba ƙaramin taso mata yake da miƙin da ke cikin ranta ba. Don ko kwana 3 da suka wuce da ya kira ta ya sanar da ita zuwansu. Sai da ta ji babu daɗi don kullum ta ga kiransa a waya sai ta ji faɗuwar gaba. Sai kuma ta yi tunanin jin labari mai daɗi daga gare shi. Labarin da ta kwashe shekaru tana muradin samunsa. Barkanku da zuwa. Ta ce lokacin da ta samu wuri ta zauna. Kowa ya shiga gaishe da ita, wanda Khalil shine na ƙarshe wajen gaishe da ita. Ta amsa masa lokacin tana kiran Mimi akan ta dawo kusa da ita. Dan ganin ɗaya ta yi wa yarinyar ta shiga ranta. Da ce za a bata ita da babu abin da zai hana ta karɓar ta. Sun gaggaisa da manyan kafin daga bisani Malam Saminu ya yi gyaran murya ya fara gabatar da abin da ke tafe tare da su. Wato Hajiya, a yau na zo miki da wani batu mai wuyar fassaruwa. Batu mai daɗi, batu ne da zaki kasa manta ranar da ya faru. Ya ce yana murmushi. Allah sarki Malam Saminu, gaskiya na ji daɗi kuma ina murna da jin wannan batu da kuka zo da shi. Hajiya ta ce idanuwanta da ke cikin tabarau suna cikuwa da ƙwalla. Dan ta san batun bai wuce labari, ita kuma ta fi son tabbataccen abu. Allah Ubangiji ya amsa addu'ar mu domin kuwa ya bayyana Baffa bayan ɓacewar da ya yi tsawon shekaru yau kimanin wata. Yana ina? Hajiya Afra ta tashi cikin gigicewa tana tambaya. Dakata tukunna, ina so in ba da labarin dalla-dalla don duk waɗanda kike gani babu wanda ya san abin da ke tafe da mu. Malam Saminu ya faɗa yana kallon ta. Komawa ta yi ta zauna jiki sanyi ƙalau tana bin duk ilahirin mutanen da kallo. Wato shekaru masu yawa da suka wuce, wata rana ni da Salim mun dawo daga aikin gona da muke yi ana ɓoyen mu, muna tafiya sai kawai muke jin kukan yaro. Mun saurara har sai muka gano inda kukan ke fitowa. Haka muka je har inda yaron ne yake, yaro na ɗan kimanin shekaru 4 a duniya. Yana kwance a ƙasa yana ta kuka, da alama ma yayi tafiya ya gaji shine kwanta yake ta kuka. Ɗaukan yaron nan muka yi muka lallashe sa, sannan muke tambayar sa daga ina yake, ina ne kuma gidansu. Amma babu abin da yake kira sai momi da daɗi. Haka muka tafi da shi cikin gari, gida ne. Gidan mai gari muka wuce, bayan ya ga yaron aka dinga cigiya amma ba a sami iyayensa ba. Daga ƙarshe da haka Salim ya karɓi yaron akai zai riƙe shi har Allah ya bayyana ahalinsa. Hakan yaron ya taso a hannun Salim tamkar ɗan shi na cikin shi, har yaro ya shiga makaranta, ya ci gaba da rayuwa a gidan Salim ɗin. Amma ba a samu koda labarin wanda ya san iyayensa ba. Sun riƙe shi tamkar ɗansa suka haifa har ya kai sun mance cewa ba su suka haife shi ba. Har Salim ya koma ga Allah babu wanda ya san mahaifin yaron. Bayan na dawo daga Kaduna na samu labarin mutuwar Salim. Sa'ilin da na koma garin Dutse da zama, a nan na haɗu da Hajiya Hafra, wacce ta gane ni ta sanadiyar hotona da ke wayarta da ta samu a gurin Isiyaku maƙocin Salim. Sakamakon zuwan su garin Gujungu domin samun labari da ta yi cewa an taɓa tsintar yaron da gaba ɗaya garin aka rasa mahaifansa a tsawon shekaru da ta ambata. Hakan ya daidai da lokacin da ta rasa ɗanta sanadin hatsari da suka yi a hanyarsu ta zuwa Dutse, wanda a take suka suma daga ita har mijin nata. Shi kuwa direban take ya mutu. Daɗewar da suka yi kafin a samu wata mota ta zo wuciya ta ga halin da suke ciki, hakan ne yasa Baffa da kukwar zani bai samu ba. Ya yi ta kiran sunansu ba su tashi ba, ya tashi ya shiga cikin gonaki, wanda a nan ne bayan ya yi tafiya ya gaji muka tsince shi. Hakan ya sa ta je har gidan mai gari ta labarta abin da ke tafe da ita. A nan take mai gari ya sa aka ɗauko mata hoton yaron da aka ɗauka, ran da aka tsince shi da kayan da aka tsince shi da su. Tana ganin hoton katin da aka ɗauka ta rushe da kuka tana kiran ɗanta ne wallahi. Ita hoto ta nuna a wayarta wanda suka ɗauka ran da abin zai faru, ita da mahaifin yaron da yaron baki ɗaya.
Ganin hoton ya sa jama'ar fadar mai gari suka shaida ɗanta ne, don har kayan da aka tsinci yaron da su sai da aka ɗauko mata, don suna ajiye babu abin da ya same su. Sai dai babban tashin hankalinta shine labarin da ta iske cewa Baffa baya nan, kai hasali ma an ce ba a san inda yake ba. Ta sha kuka, daga ƙarshe ta ce a kira mata mutumin da suka tsinci Baffa da shi. Nan ma aka faɗa mata yana Dutse da zama. Hakan yasa ta ce Dutse gida ce, kawai a bata hotonsa. Duk inda yake za ta neme shi, ko Allah zai sa ya ji labarin inda Baffan yake yanzu. Haɗuwar mu ta sa na sanar mata ni ma ba ni da labarin Baffan har yanzu. Amma na yi alƙawarin duk ran da Allah ya haɗa ni da shi zan kawo mata shi har gida. A bayan haɗuwar mu ta yi ta zuwa gidana, amma babu wani labari mai daɗi. Hakan ni ma na sha kawo mata ziyara, amma ba don na samu labarin Baffa ba. Sai dai kawai in kwantar mata da hankali in ƙara faɗa mata ta rage da addu'a. To yau gashi Allah ya bayyana shi, shi yasa na ɗauko shi na kawo shi har gida tare da mutane domin su zama shaida. Malam Saminu ya kai ƙarshen maganar yana yin ɗan jimin kaɗan. Kallon kallon mutanen falon suka shiga yi, suna son su gano wane ne wannan baffan da ake bada labari a kansa. Musamman Hajiya Afra da ta yi kamar ta ciro ido wajen gano inda baffan ta yake. Hajiya Afra, ga ɗanki da Allah ya bayyana miki shi. Khalil, ga mahaifiyarka ta asali, don duk wannan labari ba akan ko aka bada shi ba sai akan ka. Malam Saminu ya ce yana nuna Khalil da hannu, wanda su suka sanya masa Ibrahim Khalil, amma asalin sunansa Tasi'u, ana ce masa Baffa, kamar yadda Hajiya Afra ta faɗa. Gaba ɗaya falon ya ruɗe, bare Khalil sakin wayar hannunsa yayi, cin wani batu da bai taɓa sani ba. Hajiya Afra kwa da sauri ta tashi ta nufi Khalil har tana tuntuɓe. Shi ma ganinta ta durfafo shi ya miƙe yana nufarta. Sannan suka rungume juna. Gefen wuyansa ta duba ta katuwar tawada da ke manne a wurin. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa Khalil ɗinta ne. Wallahi shi ne, shi ne baffana ne. Ta ce tana fashewa da kuka. Ganin yau Allah ya bayyana mata ɗan da har ta cire rai da bayyanarsa. Yaron da ya ɓace tun yana da shekara 4. Ranar ta kasa manta da ita, don a ranar ne mahaifinsa ya bar duniya saboda karaya da ya samu a ƙashin bayansa. Ana kai su asibiti ya cika. Ita bayan ta sha doguwar jinya ta samu sauƙi. Daga lokacin ta gama gane abin da ya faru, don sai bayan ta farfaɗo take sanar da likitocin. Akwai ƙaramin yaro, sai suka ce ba su gan shi ba. Ta ɗauka ma ɓoye mata ake, sai daga baya ta gane gaskiya suke faɗa mata. An dudduba wajejen da aka yi hatsarin ba a gan shi ba, daga baya dai har ta haƙura ta koma Abuja. Dan dama asibitin Dutse aka kwantar da ita. Dan dama ƙanwar mahaifin Khalil ɗin ce a Dutse, shine suka je wajenta har hakan ta kasance. Khalil kwa tun da ya rungumi maminsa ya ji wani daɗi da annashuwa irin na jikin uwa. Nan take tuno su Abba Salim da irin riƙon da suka yi masa a matsayinsa na ɗan riƙo a wajensu. Amma ba su taɓa nuna masa hakan ba. Tabbas sun cika mutanen ƙwarai masu yin abu don Allah. Don dole sai addu'a ce kawai za ta ci gaba da zama sakayya a gare su. Da kuma ƙara riƙe jininsu wato Mimi, don ba zai taɓa saka musu abin da suka masa ba. Bayan komai ya lafa, kowa ya yi murna da kuma taya Hajiya Afra da Khalil murna haɗuwarsu da juna. Hatta 'yan aikin gidan sai da aka tara su aka gabatar musu da Khalil a matsayin ɗan gidan da ya ɓata shekarun da suka wuce. Kowa ya yi murna da hakan da kuma farin ciki. Hajiya Afra da suka gani yau ƙarara, don duk wanda ya san ta ya san mace mara walwala. Saboda ɓatan ɗanta, don har gwara mahaifinsa ta san mutuwa yayi. Dole ta danganta, amma shi da ba mutuwa yayi ba sai ya zama na kullum tana cikin damuwa. An zazzaga Khalil Baffa lungu da saƙo na gidan, har da ɗakinsa na yarinta yana nan kamar yadda yake. Sai da shi ya manta, babu abin da yake iya tunawa. Kwana suka yi, washe gari suka koma, amma a can suka baro Khalil saboda ya ɗan zauna da maminsa. Don ta ce ma sai ta zo ta ga Minal, don tana so ta raka surukarta. Da haka ranar da Khalil zai tafi tare suka taho. Sati guda Khalil ya suka taho shi da maminsa. Jirgi suka biyo, don haka wajen ƙarfe 4 suka sauka. Khalil ya yi waya, direba ya zo ya ɗauke su. Ana buɗe musu gate tun kafin su fito daga motar ya hango Minal ta taho. Tana sauri kamar za ta tashi sama. Khalil na fitowa ta kai hannu ta ci kwalarsa, aiko ya maki hannun nata ya ingiza ta. Maminsa da ta fito ganin abin da ke faruwa ta shiga masa magana, amma buɗar baki Minal sai cewa ta yi, "Dalla rufe wa mutane baki, tsohuwar banza." Kafin ta kai aya Khalil ya ɗaga hannu ya kwaɗa mata mari. Kuka ta fashe da shi tana magana cikin ɓacin rai, don dama a cike take da shi. Saboda tafiyar da yi ba tare da ita ba. Da ranar da za su tafi ma bai ganta ba kwata-kwata. Ba ta gidan, sannan ya kira wayar ta ba ta ɗauka, kuma ko da yana Abuja ma ya sha kiran wayar amma ba ta ɗauka. Sai ta masa message na rashin mutunci wai ya tafi yawon banza. Wallahi tun da ka mare ni ba zan yadda ba, duk abin da ka mini bai ishe ka ba sai ka haɗa min da duka. Bayan ka tafi yawon banza tsawon sati guda sai yau ka dawo, sannan ka taho min da tsohuwar kilaki gida, amma ba zan yi magana ba sai ka kai min duka, to wallahi ba zan yadda ba. Ta ce cikin kuka. Shi wa Khalil sai huci yake kamar mayunwacin zaki, saboda mominsa da ta shiga tsakaninsu ta hana shi aiwatar da komai. Ita kuma ta yi hakan ne don ta baiwa Minal ɗin damar amayar da abin da ke ranta, don da sauƙin raɗaɗin da ke damunta tunda ta ga ranta a ɓace yake. Amma kuma sai ta ga abin da ya shallake tunaninta.
Don gaskiya ta yi mamakin kalaman da ke fita daga bakinta. Duk da dai an mata laifi, amma kuma wannan ya nuna rashin tarbiyyar ta ƙarara. Tunda za ta dube ta tsofe-tsofe da ita ta kira ta da kilaki. Haba yarinya, ki saurara ki ji, ni fa mahaifiyar Khalil ce, kuma wuri na je ya kamata mu je mu zauna mu tattauna, ki saurare ni. Duk da ban san dalilin sa na kin sanar da ke ba, amma shi ma bai kyauta ba kuma ya isa, bana buƙatar jin komai daga gare ki. Ko ce miki aka yi daga gidan mahaukata na fito, za ki faɗa min wannan maganar da Karim ma ba zai shinshina ta ba. Mutanen da ba su da kowa, iyayen sun mutu, amma kullum sai fito da wasu ake a matsayin danginsu. Dama wata 2 da suka wuce aka kawo wasu talakawa masu koɗaɗɗen kaya, wasu ma danginsu ne. To a ɗinku wallahi ni na fi ƙarfin raini. Da sauri Khalil ya fito daga bayan Momi da ta shiga tsakaninsu, ya ɗaga kafa zai yi ƙwallo da ita. Amma sai Momi ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa ta." Haka ya haƙura yana cije leɓe tare da dunƙule hannu, ransa na matuƙar ƙuna da abin da Minal ta yi wa mahaifiyarsa a gabansa. Ana cikin haka sai ga baba mai gadi ya iso wurin, sai kuma Mimi da Inna Karime da jin hayaniya ya fito da su. Mimi na zuwa ta rungume Momi tana murna da ganinta. To mara kunya mai fari irin na zabiya, ba ki ga abin da ake ba kika zo kina kama matar da ba ki san daga inda ta fito ba? Minal ta ce tana wani hararen Mimi. Wani ɓacin rai ne ya turnuƙe Mimi ganin rashin mutunci Minal ɗin bai bar kan kowa ba. Sai ta fara bai da mata magana. Ke ƙaramin mara kunya, idan kina cin ƙasa to ki kiyayi ta shuri. Dama ina raga miki ne saboda Abba, amma wallahi kika ce zaki taɓa mami sai inda ƙarfi na ya ƙare. Dan wallahi sai na nuna miki ƙarfi a zuciya yake ba wai a girma yake ba. Mimi ta ce tana nuna ta da yatsa. Babu wanda ya dakatar da ita don kowa burge shi ta yi, musamman Khalil da ya ji tamkar ya goya ta. Mina ku ganin yarinyar da aka haifa gabanta tana ci mata fuska. Nan take ta fashe da kuka ta koma gabanta ta fice daga gidan. Babu wanda ya ce kar ta tafi, sai fatan Allah ya kyauta aka mata. Suka ɗunguma zuwa cikin gidan suka haɗu a ɗakin da aka gyara wa Mimi. Bayan an gaggaisa kowa ya tafi aka barta da Mimi domin ta ɗebe mata kewa. Har lokacin Momi bata daina mamakin abin da matar babban ta yi ba, sannan bata ji daɗi ko kaɗan ba da kasancewar Minal ɗin a matsayin surukarta. Surukar da ta ce mata kilaki, kuma sai daga baya Mimi ki sanar da Momi cewa Minal ɗin ta ji labarin komai da ya faru akan bayyanar Momi a matsayin mahaifiyar Khalil ɗin. Kawai rainin wayo ne irin nata. Sannan Khalil ɗin ma ya sanar da ita cewa ranar da za su yi tafiyar ficewa ta yi ba tare da ya sani ba. Kuma ya yi ta kiran wayarta bata ɗauka ba. A nan ne Momi ta ƙara tabbatarwa cewa Baffa bai yi dacen mata ba. Da magariba Momi ta idar da sallah. Tana zaune akan sallaya tana lazimi. Lokacin Mimi tana ɗakin Inna Karime. Miya ce ta shigo ɗakin kamar an jefo su ita da Hajiya. Nan suka shiga zabga mata rashin mutunci suna cewa sun fi ƙarfin wulaƙanci kuma dole sai Khalil ya saki Minal ɗin. Don dama ba tsaron aurensa ba ce. Ita ne Momi ba ta tanka su ba saboda kwata-kwata ma sai ta raina tunanin uwar don ba su da hankali. Haka suka gama ɗiban albarka suka fice suka tafi tare da barin Sallahu ta sa Khalil ya saki Minal don ba matar talaka ba ce, matar manya ce. A haraba gidan suka haɗu da Khalil. Hajiya ta sake kora masa wani akan ya sakar mata ya, idan ba haka ba ƙaransu za su yi sake ta a kotu. Shiru ya bi su da kallo don shi wallahi ba dan daɗi ba da tuni ya sauwaƙe wa Minal ko dan tijarar da suke masa shi da mahaifiyarta. Bayan tafiyarsu ya je yana baiwa mahaifiyarsa haƙuri akan abin da suka masa. Bata ce masa komai ba dan ita tausayinsa ma take ji. Ashe bayan rashin dace da mata da yi har da rashin sa'ar suruka. Nan dai suka watsar da komai da suka ci gaba da hirarsu. Washe gari Hajiya da Minal suka doka sammako don dama a gidan Minal ta kwana. Shi daɗi tsaba takaiciya bai musu magana ba, ya ƙyale su ga gudun ruwansu. Wajen wani hamshakin boka suka je da aka kwatanta musu. Sun je da maganar a yi wa Khalil asiri irin wanda aka masa a baya. A asirce shi sai yadda suka yi da shi. Bokan ya ce ba zai yiwu ba, daga ƙarshe suka ce ya asirin da Khalil zai saki Minal. Don ba za ta iya zaman talauci ba, ya musu asiri ya ce idan Khalil idan Minal babu abin da zai mata sai saki. Sun ji daɗi sosai suka biya shi kuɗin aikin shi suka taho gida cike da farin ciki. Hajiya na cewa ƙara'i Minal za ta yi sai ta zaɓa ta darje. Bayan sun dawo gida Hajiya ta kira ƙawarta take shaida mata irin ɗiban arzikin da suka yi wa Khalil da mahaifiyarsa da kuma aikin da suka sa boka ya musu. Duk abin da take cewa daɗi yana jin ta bata san ya taho zai zo ɗakin ba. Sannan ya ji komai. Ya juya ya bar wurin ba tare da ta sani ba. Yana Allah wadai da halinta yana kuma murna da sakin da Khalil ɗin zai yi. Ko don ta koya musu hankali don babu mai zama da Minal irin abubuwan da ta yi wa Khalil. Sai dai Allah ya saka masa. Da magariba Minal ta kira ƙawarta a waya akan ta zo ta raka ta karɓo sakin. Tunda boka ce suna haɗuwa da Khalil zai sake ta. Haka suka dirfafi gidan ƙawarta tana zuga ta akan dama ba ajinta ba ne. Gwara ta fito ta yi zawarci mai lasisi ta ji duniyar ta da tsinke. Da ita ma murna take da sakin da za a yi ko ba komai za su zama ɗaya. Tunda ita ko mijin auren fari ma bata samu ba. Khalil, Momi, Mimi, Inna Karime, Baba mai gadi. Suke zaune suna ta tattauna cikin nishaɗi. A nan Momi ta ɗauko takardun kadarorin Khalil na mahaifinsa da ya mutu ya bari ta bashi.
Kadarori ne masu tarin yawa, kamfanonin gidaje, filaye, supermarket, motoci, ba ƙaramin dukiya bace da mahaifinsa. A nan kowa ya taya shi murna, a inda Khalil yake gode wa Allah yana ƙara ganin ikon Allah. Lallai babu abin da ya gagari Ubangiji. Wai yau shine da tarin dukiya irin wannan? Na ce ikon Allah ya wuce mamaki. Ana cikin haka sai ga Minal da ƙawarta suna wani taunar cingam. Suna yawa kowa kallon ɗaya saura kwata. Khalil na ganin Minal kan shi yayi mugun sarawa, ya dafe kan yana ta ambaton Allah. Gaba ɗaya aka yi kan shi, shi kuwa kawai tsintar kansa yayi da cewa, "Minal, na sake ki saki uku." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mom Mihal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane